Gwamnatin bana, gwamnan jihar Kano Kwankwaso ya yi godiya. To Allahu Rabbana kai kaɗa zai shirin bana, tamkar kiran ciyawa in ya ji damuna, ka taya ni don isar saƙon gwamnatin bana, gwamnan jihar Kano Kwankwaso ya yi godiya. Ke tafiya garin yake Kwankwaso ba yi tangaɗi. Allah ya
Wani hani ga Allah, masu iya magana sukan ce baiwa ne. A duk lokacin da ɗan adam ya rasa samun wani abu da ransa ke so, sai yakan ji ba daɗi. Wasu lokatai ma har hankali ya dugunzuma, ya shiga tunanin ai wane ne baya so in samu, ko ya yi mini baƙin ciki, ko ƙulle-ƙulle da dai makamantan haka. Ga ma'abota hankali da tawali'u kuwa, sukan koma ga mahaliccinsu su miƙa wuya suna masu cewa Allah haka ya so, haka kuma ya tsara. Kuma Allah ya sa hakan shine mafi alheri a gare ni. Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya kasance daga irin waɗannan masu tawali'u tare da amincewa Allah shi yake canja al'amura yadda ya so kuma a lokacin da ya so. A lokacin da hukumar zaɓe ta ƙasa ta sanar da cewa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya faɗi a zaɓen gwamnan Kano karo na biyu, hankalin masoya da magoya baya a siyasance ya dugunzuma tare da yin furci iri-iri. Amma yayin da hankalin magoya baya ya ɗimauta, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso yana cikin cikakkiyar natsuwa tare da ƙoƙarin kwantar da hankalin magoya bayan da kalmomi masu sanyaya zukata. Ba tare da ɓata lokaci ba ya gabatar da jawabi a kafofin yaɗa labarai, yana bayyana karɓar ƙaddarar Allah yadda ya saukar da ita.
Alhamdulillahi, zaɓuɓɓuka da aka yi an yi su lafiya, an gama lafiya, kuma Allah ya ba mu zaman lafiya. A zaɓen gwamna, sakamako wanda aka bayar ya nuna cewar jam'iyyar APP ita ce ta nasara a jihar Kano. Muna yi musu fatan alheri, kuma mun karɓi wannan abu wanda yake ya zama ƙaddara ne daga wurin Allah. Muna musu fatan alheri, kuma in Allah da za mu ci gaba da ba su goyon baya domin sun kafa gwamnati, ya kasance su ma sun samu nasara kamar inda muka samu. Domin nasarar gwamnati ba nasarar gwamna ce ko kwamishinoninsa ko waɗansu mutane ba, nasara ce ta jiha ga baki ɗaya. Muna fata Allah ya taimake mu, kuma muna kira ga jama'a da yadda su ba wannan gwamnati goyon baya kamar inda suka ba mu, mu ma muka sami gagarumar nasara a wannan jiha tamu.
Bai ma tsaya a nan ba, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tafi har gidan Malam Ibrahim Shekarau tare da mataimakinsa da kwamishinoni domin taya Malam Shekarau murna da kuma yi masa fatan alheri.
Muna gode wa Allah ƙwarai da gaske da ya kawo mu wannan lokaci, lokacin da wannan gwamnati ta yi kimanin shekara 4 a kan karagar mulki, wanda kowa san inda tsarin mulki yake a ƙasa. Bayan shekara 4 za a yi zaɓe, wanda ya ci wannan zaɓe ya karɓi mulki domin shi ma cikin yarda Allah ya yi shekara 4. Kowa ya san inda zaɓe ya kasance a ranar Asabar da ta wuce, wanda na yi bayani ɗazu a rediyo da talabijin da sauran kafafen watsa labaru, na taya waɗanda suka yi nasara murna da fatan Allah ya sa mu su ma yadda muka yi lafiya muka gama lafiya, su ma su gama lafiya. Kuma muna addu'a ga Allah ya ba su dukkanin abin da yake ba waɗanda za su samu nasara, domin nasarar su ba wai nasarar gwamna ce da mataimakin gwamna ba, nasarar su ce ga dukkanin jama'a jihar Kano baki ɗaya, wanda duk muna ciki. Saboda haka na zo da mataimakin gwamna da sauran shugabanni don mu taya su murna da musu fatan alheri, da tabbatar musu kuma da cewar mu daga ɓangaren mu a kowane matsayi muka samu kanmu za mu ba su goyon baya domin su yi wannan nasara. Kuma muna kira ga dukkanin jama'a su ma su ba da goyon baya ga wannan gwamnati da muke sa rai za a rantsar nan da wani lokaci a nan gaba. Saboda haka muna yi muku murna da fatan Allah ya ba jihar nan zaman lafiya, Allah ya ba Najeriya zaman lafiya, Allah ya sa yanda muka ga shekaru 4n nan ya kasance mun ga naku shekara 4n lafiya.
Hakika na yi matuƙar farin ciki ƙwarai da gaske da kuma godiya ga mai girma gwamna bisa ga wannan ziyara da ya kawo mana ta fatan alkhairi. Zaton fatan alkhairi shi ke sa ka taka ƙafarka ka je gidan wani. Na yi imanin wannan shine abin da ya zaburar da shi ya kawo mana wannan ziyara. Allah ya sa wannan ya zama sanadin alheri a gare mu da kuma su da Allah ya sa za mu karɓi wannan aiki a gare su. Kuma kamar yadda ya mana addu'a da fatan alkhairi, kuma muna roƙon Allah ya sa mu gama lafiya. Manzo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sanda ka fara wani aiki a rayuwa, da karan nan ka fara shirin yadda za ka ƙare shi, domin tabbas zai ƙare komai daɗewa. Wanda wannan shine na tabbata ɗaya daga cikin zahirin irin abubuwan da suke faruwa a rayuwa. Kamar yadda mai girma gwamna ya faɗa, jiya jiya muka je muka yi bikin rantsar da shi, ga har shekara 4 ta juyo. Na tabbatar mai girma gwamna kamar yadda ya tunasar da mu cewa mu ma mun san cewar nan da shekara 4 kamar gobe jibi ne za mu wayi gari ana shirin sake sabuwar gwamnati. Allah kaɗai ya san da wanda za a sake. Za mu roƙi shawarwarinku da kuma ƙarin tambihi a kan irin yadda za mu tafi da al'amura. Kuma ina so in tabbatar wa mai girma gwamna fatanmu shi ne duk ayyukan alheri da muka tarar an shuka su, za mu yi ƙoƙarin tabbatar da su da riƙe su da kuma ɗorawa ma a kansu bi iznillah. Wannan shi ne roƙon da muke yi da kuma fatan da muke. Allah ya tabbatar mana da alherinsa, Allah kuma ya ba mu zama lafiya a tsakankaninmu, Allah ya haɗa zukatanmu. Assalamu alaikum.
Tun daga wancan lokaci sai masoya da magoya baya tare da rukuni daban-daban na al'ummar jihar Kano da wajen jiha suka rinka yin tururuwa zuwa gidan gwamnatin Kano domin nuna alhininsu tare da yin addu'ar Allah ya sa haka ne mafi alheri gare shi da kuma jihar Kano baki ɗaya. Tare kuma da yabawa irin ayyukan alherin da ya aiwatar a tsawon shekaru 4n da ya a karagar mulki.
Tafiya garin yake Kwankwaso bayi kan daɗi, Allahu ya nufa za ka yi babu maguɗi. Kama suke a ɗoro a Abuja ga kuɗi, ga tsintuwa ta Allah kuma mun yi godiya. Tafiya garin yake Kwankwaso bayi kan daɗi, Allahu ya
Su ma gwamnonin PDP na tarayyar Najeriya sun wakilto waɗansu daga cikinsu bisa jagorancin gwamnan jihar Nasarawa Alhaji Abdullahi Adamu domin nuna alhininsu ga takwarar nasu.
And we've come as representatives of our other colleagues, the PDP governors, to identify with you at this moment, given the situation and circumstances emanating from the last governorship election in the state. You have behaved both through your utterances and your deeds to leave nobody in doubt in your faith in God. And we learned about the broadcast which you made to the good people of Kano State. We learned that you have accepted the verdict of the election of October 19th. And you've learned that you've even gone beyond just accepting the verdict, that you have in fact gone to visit the winner of the election, as it were, and congratulated him. This is a new chapter in Nigerian politics.
Allahu ya nufa za ka yi babu maguɗi, ba masu ce a ɗoro a Abuja ga kuɗi, ga tsintuwa ta Allah kuma mun yi godiya. Mun godiya ga
Haka dai aka ci gaba da yi har Allah ya kai mu ranar 29 ga watan Mayu shekara ta 2003, Ranar da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya miƙa ragaman mulkin Kano ga Malam Ibrahim Shekarau a matsayin sabon gwamnan jihar Kano. A wannan lokaci gwamna mai barin gado Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana wa jama'a irin ayyukan alherin da gwamnatinsa ta aiwatar tare da kuɗaɗen da ta kashe wajen aiwatar da ayyukan dalla-dalla. Ya kuma bayyana abin da suka bari a asusun gwamnati, ya kuma cika da fatan alheri ga sabuwar gwamnati da kira ga jama'ar jiha da su baiwa gwamnati mai hawa cikakken goyon baya domin ci gaban jihar mu ta Kano.
Significant to state that the state government did not borrow a single naira to finance its project during the last 4 years. It is important to stress here that the state government did not borrow. In fact, it inherited a total of 1 billion 88 million 113,206 naira 9 kobo as liabilities, consisting of contract liabilities, NEPA, NITEL, and the FIFA loan from federal government, out of which we are able to settle the total sum of 1 billion 6 million 776,348 naira 52 kobo, leaving a balance of only 81 million naira for Malam Shekarau to settle. Injiniya, na ce sa hannu a wannan mangwaron.
Da kamata ya canji kuɗin a ba mu a jaka yanzu.
A jaka? Ga perm sec nan na treasury, shine mai aje jakar ai. In the name of Allah, I would like to present this handover note to the new governor.
Haka shi ma sabon gwamna Malam Ibrahim Shekarau ya yi alkawarin ci gaba da ɗorawa akan ayyukan alherin da gwamnatin ta yi domin amfanin al'ummarmu, tare da yi wa gwamna mai barin gado fatan alheri a duk halin da ya samu kansa a gaba.
I commend the outgoing leadership for the various developmental projects put in place. And I want to assure the government of the outgoing administration that our government will examine all the projects, the policies and programs of the outgoing government, analyze them, and we shall continue with any of the program, policies and projects that are found to be in the best interest of this state. We have listened to the various lists of achievements as stated in His Excellency's address to the state and as mentioned this morning. I would like to join all other citizens of Kano State in praying to Almighty Allah to continue to guide our outgoing colleagues, to continue to guide them in their new endeavors. And I wish to appeal to all of them that they should not see themselves as finally leaving the public service as far as Kano citizens are concerned. I appeal to them to continue making themselves available whenever their services are required in the various fields of development in Kano State.
Bayan ya ɗan huta 'yan kwanaki, sai Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tafi ƙasa mai tsarki, wato Saudiya, domin aikin umra tare da yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya da ya bashi ikon aiwatar da ayyukan alheri ga al'ummarsa, ya kuma bashi gamawa lafiya tare da addu'ar Allah ya zaɓa masa tafarki mafi alheri a rayuwarsa ta gaba. Ko kafin ya dawo gida Najeriya, Allah cikin ikonsa ya sake zaɓarsa daga cikin miliyoyin 'yan Najeriya, inda shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya miƙa sunansa ga Majalisar Dattawa ta ƙasa domin tantancewa da amincewarta da a naɗa shi ɗaya daga cikin sabbin ministocin ƙasar nan. Bisa la'akari da gogayyarsa, ƙwarewarsa wajen shugabancin al'umma, irin ayyukan ci gaban al'umma da ya aiwatar a jiharsa a zamanin mulkinsa, da biyayyarsa ga ƙasar haihuwarsa Najeriya, da kuma burinsa na tabbatar da ɗorewar dimokuraɗiyya a ƙasarmu, Majalisar Dattawa ba ta yi wata-wata ba ta tantance ta kuma amince da naɗa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso a matsayin minista a tarayyar Najeriya. Allah mai iko shi yake yin yadda ya so kuma a lokacin da ya so, shi kaɗai ke iya ɗaukakawa ya kuma ƙasƙantar. Allah ya ƙara ɗaukaka Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya zuwa matsayin ministan tarayyar Najeriya. A ranar Talata 8 ga watan Yulin shekara ta 2003 aka rantsar da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso tare da takwarorinsa guda uku a fadar shugaban ƙasa.
I abide by the code of conduct contained in the Fifth Schedule to the Constitution of the Federal Republic of Nigeria, that in all circumstances I will do right by all manner of people according to law, without fear or favor.
I want to congratulate the four ministers that have just been sworn in.
Daga nan sai aka ci gaba da sauraron lokacin da Majalisar Dattawa za ta tantance sauran waɗanda aka gabatar mata kafin a rantsar da su, sannan shugaban ƙasa ya bayyana ma'aikatar da kowanne zai shugabanta. A wannan tsakani ne 'yan uwa, masoya, magoya baya suka yi ta tururuwa da jerin gwano zuwa Abuja domin nuna farin ciki da taya murna tare da addu'ar fatan alheri ga ɗan uwa, shugaba, masoyi Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bisa ga wannan ɗaukaka da Allah ya yi masa.
Mun godiya ga Allah da ya bar mu lafiya, kuma bar ya samu ɗauki tafarki na gaskiya, suka ƙaurace wa ɗan taba da ɗan hayaniya, sai gashi an gama mun zama.
Bayan 'yan kwanaki kaɗan, shugaban ƙasa Chief Olusegun Obasanjo ya rantsar da sauran ministocin bayan Majalisar Dattawa ta amince da zaɓar su. Kuma a ranar ne shugaban ƙasa ya faɗa wa kowanne daga cikin ministocin ma'aikatar da zai shugabanta. Zaɓin Allah shine zaɓi. Allah ya zaɓa wa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ma'aikatar tsaro ta ƙasa, wato Ministry of Defense. Allah ya kama.
Amincewar shugaban ƙasa da baiwa Kwankwaso ministan tsaro ba zai rasa nasaba da irin ƙoƙarin Kwankwaso da jajircewarsa wajen son zaman lafiyar al'umma da ƙasar mu baki ɗaya ba, da riƙon ƙabilu daban-daban cikin ƙauna da karimci, tare da yaƙin neman ɗorewar dimokuraɗiyya a Najeriya baki ɗaya, uwa uba da biyayya ga shugabanci a kowane matakin rayuwa. Ranar Litinin 2 ga watan Yulin shekara ta 2300, mai girma sabon minista na tarayyar Najeriya, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, ya karɓi shugabancin ma'aikatar tsaro ta Najeriya daga hannun babban sakataren ma'aikatar, Dr. Babagana Kaigama, wanda ke riƙe da ma'aikatar tun daga lokacin da aka sauke tsoffin ministoci. Bikin karɓar sabon ministan Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ƙayatar matuƙa gaya a cibiyar ma'aikatar, wato Ship House da ke Abuja. Ko kafin ministan ya iso, sojojin ƙasa, sojojin sama da na ruwa sun haɗa faretin girmamawa a harabar ma'aikatar, wanda hakan shine ƙarshen karramawa da girmamawa a al'adar soja. Yayin da ministan ya iso kuwa, babban hafsan askarawan tsaro na Najeriya, wato Chief of Defense Staff, General Ogbemudia, shine ya tarbe shi ya kuma wuce da shi kai tsaye wajen karɓar fareti. Aka busa minista begila, sannan ya gewaya ya duba faretin.
Sir, parade formed up by Armed Forces, Federal Republic of Nigeria. Six officers, 48 soldiers on parade, parade, ready for inspection, sir.
Daga nan sai babban hafsan tsaro Janar Ogbemudia ya gabatar da manyan hafsoshin sojan ƙasa, na sama da na ruwa, wato Lieutenant General Agwai, Air Marshal Wuyep da Vice Admiral Afolayan da kuma Chief of Defense Intelligence Rear Admiral Ajayi. Sannan aka dawo kan sauran hafsoshi da kuma daraktocin ma'aikatar na farar hula. Bayan duk an gama wannan, sai aka shiga babban ɗakin taro inda babban sakataren Dr. Babagana Kaigama ya yi jawabi game da sassan ma'aikatar da kuma tabbatarwa da minista samun cikakken haɗin kai da goyon bayan ma'aikata domin ci gaban ma'aikatar da samun nasarar ministan. Bayan da ministan tsaro Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya karɓi kundin bayani, sai shi ma ya takaitaccen bayani inda ya gode wa shugabanni da kuma sauran ma'aikatan saboda karɓa da karimci da suka yi masa tare da ƙaramin ministansa Dr. Roland. Ya ce daga irin 'yar tattaunawar da ya sami da babban hafsan tsaro da kuma babban sakatare, lallai ya fahimci cewa Allah ya haɗa shi da mutane masu burin aiki tsakani da Allah, kuma yana fata za su haɗu tare da shi su yi aiki tukuru domin ciyar da ma'aikatar gaba da ma ƙasarmu Najeriya baki ɗaya.
Continue to work very hard, and I believe with your support, by the grace of God, this ministry will be a better ministry.
Ya kuma gode wa shugaban ƙasa saboda ganin dacewarsu shi da ƙaramin ministansa, tare da amincewar da aka yi musu aka ba su wannan muhimmiyar ma'aikata. Ya kuma baiwa dukkan 'yan Najeriya tabbacin cewa da ikon Allah da kuma taimakonsa za su riƙe amanar da aka rataya musu. Allah ya kama.
Ya faɗa bare ai.